Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar Ustaz Aminu Ibrahim Daurawa, babban kwamandan Hizba na Kano, ya jaddada cewar barazana da wasu ke musu ba zai hana su ci gaba da aikin su na umarni da kyakkyawa da kuma takawa 'yan rawar solo birki ba. Yayin da masana ke ci gaba da kiran a kai zuciya nesa sakamakon tsananin rayuwa da kuma yanda a yanzu an lura zuciyar mutane ta sake matsowa kusa, wani firinsifal ya zane wata malama da ɗiyarta da dorina, shin ko me ya zafi haka? Muna tafe da koken al'ummar unguwa uku cikin gari da suka ce sun shiga damuwa ainin yadda wani mutum ke neman buɗe musu gidan rawar solo a unguwar. Hausawa kan ce duk rintsi ba a rasa na Allah. Za mu kawo muku rahoton yadda wani bawan Allah ya karɓi addinin Islama ta silar dandalin nan na TikTok. A dakace mu. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira da 'yan magana kan ce mai komai da akwai. To ai da ma kullum babban fatan namu, Ubangiji ya sada mu da kuma haɗa mu da masu ƙaunar mu. Allahumma amin. Yau ma dai mai sauraro ta jiya ta jiya, shirin dai zai faro ne da batun yadda ake ci gaba da koke da kuma tattaunawa akan matsalar nan dai guda ɗaya da ta ci ta cinyewa da a iya cewar mata zama kadangaren bakin tulu, a karka a kar tulu a barka ka ɓata ruwa, wato dai yadda 'yan Najeriya ke ci gaba da shan matsa sakamakon tsananin rayuwa da kuma tsadar kayan masarufi. A halin yanzu dai galibi duk wata kalma ta rarrashi da dannar ƙirji babu wadda talaka bai ji ba, da sunan cewa a ɗan yi haƙuri a kai zuciya nesa, za mu kalla tare kuma da sake tunanin hanyoyin da za mu biyo domin dai sauƙaƙa rayuwa. Har ma dai da yawa daga 'yan Najeriya ke cewa a halin yanzu dai su kam ko da a jiya ma dai mai sauraro ƙungiyoyin ƙwadago a ƙasar nan sun gudanar da zanga-zanga. To sai dai a wani lamari da ba kasafai aka saba ganin irin hakan ba, zanga-zangar dai ta gudana ne a jihohi mabambanta, ciki kuwa har da nan Kano, wanda kuma a wani irin yanayi da ba saba gani ba tare da rakiyar jami'an tsaro suna baiwa 'yan zanga-zangan ma kariya. To sai dai watakila ire-iren waɗannan kiraye-kiraye na da alaƙa da abin da magabata ke cewa a ci gaba da kai zuciya nesa, domin ko tsananin fa yawa ga mari ga tsinka jaka. Wataƙila dai a irin hakan ne a iya cewa irin wannan huɗuba da ake bata je kunnen shi wancan bawan Allah ba da ya hallaka ɗansa wai dan kawai ya cinye ragowar abincin da aka dafa a tukunya. Ka ji fa hamburin hayam. Wakiliyarmu Aisha Ibrahim Gwani tana da ci gaban labarin.
Lamarin ya faru ne a yankin Iziyama da ke ƙaramar hukumar Umunneochi a jihar Adamawa. Shaidu sun ce ɗan ya shiga gidan inda ya ɗauki abincin da aka ajiye a tukunya tare da cinyewa. Lamarin ya fusata mahaifinsa saboda rashin neman izini kafin cinye abincin, sai kuma suka ce ya shiga ɗaki tare da harbe ɗan nasa. Mutanen yankin sun fusata inda suka damƙe mahaifin tare da kulle shi kafin 'yan sanda su bayyana. Kakakin rundunar 'yan sandar jihar Maureen Chinaka ta tabbatarwa da BBC faruwar lamarin. Ta ce rundunar 'yan sanda ta samu rahoto game da lamarin inda jami'ai suka cafke shi tare da ɗauke gawar yaron domin gudanar da bincike a kanta. Maureen Chinaka ta ƙara da cewa an miƙa batun ga sashen da ke lura da manyan laifuka domin ci gaba da bincike.
Yayin da daga can jihar Filato kuwa nan ma dai kusan hakan ce ta kasance, yadda shi ma dai zuwa yanzu rundunar 'yan sanda ta cika hannunta da wani matashi da ya hallaka mahaifinsa a cikin wani lamari da rundunar ke cewar akwai dai buƙatar a yi masa ladabi. Maryam Sa'idu Tudun Wada tana da ci gaban labarin.
'Yan sanda sun damƙe wani matashi ɗan kimanin shekaru 29 a duniya wanda ake zargin ya kashe mahaifinsa da taɓarya a unguwar Campbell da ke Angulo a Jos a jihar Plateau. Kwamishinan 'yan sandan jihar shine ya bayyana faruwar lamarin, inda ya bayyana cewa mahaifin yaron ya samu saɓani ne da ɗan nasa, wanda nan take kuwa ba zato ba tsammani ya ɗauko taɓarya ya buga mahaifin nasa a kai. Ya bayyana cewa wani makwabcin mahaifin yaron ne ya kai rahoto zuwa caji ofis ɗin 'yan sanda a ranar 20 ga watan Fabrairun da muke ciki bayan mahaifin yaron ya rasu a asibitin ƙwararru na jihar Plateau. Kwamishinan 'yan sandan jihar ya ƙara da cewa an kama wanda ake zargi, kuma da zarar dai an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu domin dai ya girbi abin da ya shuka. To sai mu ce Allah ya kyauta ya kuma kiyashe mu da buruɗin zuciya wanda a ƙarshe ka zama da na sani, wanda 'yan magana kan ce ƙeya ce.
To sai dai a irin wannan yanayi mai sauraro da ake ci gaba da koke-koke da neman ɗauki dangane da batun tsananin rayuwa, wata baiwar Allah uwar biyu ta leƙo filin ƙwaryar ƙira a inda take neman taimako da kuma roƙon al'ummar ɗan Amina da su yi wa Allah su kawo mata ɗauki tun bayan da haɗari ya faru da mai gidanta. Yanzu Haka dai yana kwance, hatta babur ɗin da yake tukawa domin dai samo musu ɗan abin kaiwa bakin salati, tuni dai aka kai shi gwangwan. Har ma dai ta bayyana cewa a halin yanzu 'ya'yan da take shayarwa 'yan biyu 'yan mazazar watanni 24 kenan da haihuwarsu, wanda kuma maganan nan da nake maka fa mai sauraro tun safiyar jiya Talata banda ruwa babu abin da take kurɓa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan Allah masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a taimaka min da abincin da zan ba yara. Ga su nan 'yan biyu ne da ni wallahi, har sun wuce lokacin isa yayi. Aƙalla shekarar su 2 babu wata ɗaya wallahi ina tunanin abin da za mu ba su na abinci ba mu da shi. Dan girman Allah masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a kawo min ɗauki a taimaka mana don hasken annabi. A'a, suna da uba, asdan ya ba shi da lafiya ne shi yasa har yanzu kuma. Gaskiya sai a hankali, kowa ba shi da shi wallahi. Tunda yayi accident ɗin mashin ɗin nasa wallahi sai a gwangwan aka sa shi, kuma tun damuna mun riga mun cinye kuɗin. Ba mu da shi, a taimaka min saboda annabi.
To da fatan dai al'ummar ma'aiki za a taimaka kamar da yadda aka san ku da taimakawa. Madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuwa bari mu je ga kalaman shehin malamin nan Ustaz Aminu Ibrahim Daurawa, babban kwamandan Hizba na jihar Kano, a wanda a wata tattaunawa da ya da sashen Hausa na BBC, malamin dai da dukkan alamu ya amayar da wasu al'amura da suka daɗe suna damun hukumar. Malamin dai ya ɗauki tsawon lokaci yana bayani, ciki kuwa har da abin da ya kira duk irin ƙoƙari da ayyukan da hukumar Hizba ke yi, amma suna samun tasgaro da kuma koma baya, musamman ma dai ga waɗanda ke ganin ba za su tafi ba. Sheikh Aminu Daurawa ya ƙara da cewa a jihar Kano fa akwai mutanen da suke ganin sun fi ƙarfin doka, a don haka ne ma irin haka a duk lokacin da aka ce an kamo 'ya'yansu ko kuma sun yi wani abu na ba daidai ba, za ka ji sun fara balokoko har ma da ƙoƙarin yi wa hukumar tofin alatsi ne. Don haka ne ma dai a cewar Daurawa duk irin dukan da za a yi wa jaki ta jiya ne, babu komai, aiki kuwa yanzu suka fara.
Na biyu akwai siyasa. Wani da zaka taɓa ɗan wata jam'iyya ne ko ɗan wani fati ne ko ɗan kusa ne ko ɗan nesa ne, zai je ya ta badan-badan cewa shi ai ba a kyautata masa ba, a yi masa kaza ba. Wani mai sarauta ne, wani mai kuɗi ne, wani mai mulki ne, wani yana jin ya isa. Akwai waɗanda suke jin fa sun fi ƙarfin doka. Doka sama take, ba wanda ya isa ya hukunta su ko ya musu faɗa ko ya musu nasiha ko ya ilmantar da su, sun fi ƙarfin kowa. Irin waɗannan muna nan da su da yawa. Saboda haka dan suna ganin dai abu ne na musulunci kuma abu ne da aka sa mutanen da ake ganin ƙimar su ake ganin darajar su, amma da wannan aiki ma da yake ganin ana ɗan yin ma da ba zai yi ba. Yanzu gwamnati muna nan yanzu mun kai wa gwamna fayil ɗin ya ba mu dama waɗanda suka zo suka yi gidaje suke lalata mana yara, suke ɓata musu rayuwa, suke ɓata musu karatu, suke hana su, sun koya musu karuwanci har ba za su iya yin sana'a ba. Irin waɗannan duk gidan da muka tunkara muka tara ana wannan, ko na gwamna ne, ko na shugaban ƙasa ne, ko na sarki ne, ko na malami ne, ko waye, ba mu dama a rushe shi. Wallahi da an yi wannan aka yi doka mai ƙarfi, jama'a suka ga cewa za a taka babba da ƙarami, wallahi 'ya'yan talaka za su tsira. Ko wani mai sarauta yanzu da aka same shi yana lalata yara. In kin ga ya kira wani a waya yana ta zage-zage. Babban mutum irin wannan, irin waɗannan abubuwan suna nan jingim, kullum muka shiga Hizba abin da muke gani kenan. To abubuwa guda huɗu ne. Na farko dai mun rubuta mai girma gwamna akan a gyara dokokinmu su ba mu fawa sosai. Cewa muna da iko ko da gidan gwamnati, ko da gwamnati ce, ko da komai gatan mutum a jihar Kano yake zaune, ya zama dokan nan tafi ƙarfinsa. Muna da iko, ba wanda zai nuna mana isa saboda yana ɗauke da muƙami ko yana kusa da gwamnati ko yana cikin gwamnati ko yana ɗauke da sarauta ko yana malanta. A ba mu ƙarfi, a ba mu dokar da duk wanda muka samu yana lalata tarbiyyar al'umma a jihar Kano, muna da iko mu ɗauki mataki a kansa kuma gwamnati ta hukunta shi. Abu na biyu shine ƙwace lasin lasin na waɗanda suke aka tabbatar gidajensu sun zama ko dai masana'anta ce ta yara, kamar yanzu wannan asibitin da aka samu cewa suna zuwa ana haifar shegu a gurin, suna siyar da su 50,000 50,000. Kuma gashi ana ta sace mana ƙananan, kullum ana sace mana yara. Saboda haka duk wanda aka kama da irin waɗannan laifuffuka a ba da dama a hukunta shi ko wane ne.
Ustaz Aminu Ibrahim Daurawa kenan, babban kwamanda na hukumar Hizba ta jihar Kano. Yayin da daga unguwa uku cikin gari kuwa al'ummar unguwar ne suka leƙo filin ƙwaryar ƙira da suke kukan abin da suka kira yunƙurin wani mutum na gina musu gidan gala a unguwar.
Gamayyar al'ummar unguwar ƙarƙashin jagorancin dattawan unguwar sun kuma bayyana cewa sun kaɗi matuƙa ainin, musamman ma dai kasancewar a wannan unguwa zaune suke da iyalansu, 'ya'ya da jikoki. Batun gina gidan gala kuwa sun san illarsa da matsalarsa. Sai dai sun bayyana cewa tuni suka ɗauki matakin koke zuwa ga hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, kasancewar batun gina gidan gala na ɗaya daga cikin huruminta, da ma dai hukumar Hizba har ma dai da sauran hukumomin da suke gani za su kawo musu ɗauki.
To mu ba ma goyon bayan wannan abin da za a yi, saboda muna da ƙanne, ga 'ya'yan 'yan uwa, ga kowa da kowa, al'ummar musulmai dai duka. To gaskiya ba ma goyon baya haka. Muna so a yi yaƙi da haka. A shugabanninmu su shigo abin su ca, saboda wannan abubuwan da za a yi gaskiya za a gurɓata tarbiyyar 'ya'yayenmu da kuma 'yan uwanmu.
To Allah dai ya sa haka, kuma da fatan waɗanda aka yi domin su sun ji, za kuma su ɗauki matakin da ya dace. Yayin da nan kuma da yawa daga al'umma ke yi wa dandalin nan na TikTok tofin alatsi ne, da kukan cewa babu abin da dandalin ke yi, da kukan cewa babu abin da dandalin ke yi, illa ya baɗala. Da dukkan alamu dai a iya cewar duk rintsi ba a rasa na Allah. Mai sauraro, ina batu ne kan yadda wani bawan Allah mai suna Shizal da ke zaune a birnin Makka can a ƙasar Saudi Arabia ya karɓi addinin Musulunci biyo bayan abin da ya kira bibiyar wani bawan Allah shi ma dai haifaffe kuma mazaunin ƙasar ta Saudi Arabia, Muhammad Zul, da yake yi a shafin nasa na TikTok, da ya ce ya ɗauki lokaci yana bibiyar sa da kuma ganin irin yadda yake wallafa wa'azi da kuma nasiha ga ilahirin al'umma. Shizal ya ci gaba da cewa babban abin da ya burge shi shine bai taɓa gani wancan matashi Muhammad Zul ya wallafa wata murya ko kuma bidiyo mai kama da cin zarafi ko kuma ɓata sunan wani ɓangare na addini. Don haka ne ma a ƙarshe sai gashi Allah ya nufe shi da karɓar addinin Islama. Shi ma dai wannan matashi Muhammad Zul, wanda ta sanadinsa ne dai wannan bawan Allah ya karɓa addinin Musulunci, ya bayyana cewa babu abin da zai ce wa mahalicci sai dai godiya, domin kuwa irin wannan tagomashin alkhairi Allah dai ya haɗa juna a ladan.
Wannan bawan Allah da farko na ɗauke shi ne mu gabatar bidiyon Sheikh Aminu Daurawa wanda yake cewa komai na Annabi ya fi sallallahu alaihi wasallam. Na ɗan lallame shi dai domin shi baya son musulmi, kuma shi da ya san haka ne za a yi da ba zai yi ba. Domin menene? Na daɗe ina mishi nasihan ya shiga cikin addinin musulunci baya so. Dalilin da ya saka ma yake mini gaba, ya tsane ni, baya so ya kalle ni da ina mishi nasihan ya shigo cikin addinin musulunci. To dai sai na samu na lallame shi, na ce ina da wani bidiyo haka a TikTok, ina so ka zo kaɗai ka ce addinin Annabi ya fi kowanne addini. Ya ƙi amincewa. To amma shi bai san me ma'anar wannan kalimar ba, kuma ya kalla an saka mishi kayan Kirista a jikin shi. To dalilin da ya saka ma ya yadda kenan. To in ya tafi ko ina he a kalle shi a ce ai wannan shine wanda muka kalle shi tare da Zul, so ana fita foto da shi. To abun ya tsaya ya ɗaure mishi kai. Ya shiga cikin TikTok, da ya shiga cikin TikTok ya kalla wajen mutane nawa sun yi duet video, har ya kai a cikin sati ɗaya ya kai half million viewers. Ya ce to wai shi wannan abun ba waƙa ne ba, kawai magana ce. To menene irin haka? Duk sai ya zo ya tambaye ni, ya ce mini Mr. Muhammad, dama Mr. Muhammad yake kira na. Ya ce Mr. Muhammad, wai shi me yake faruwa a cikin TikTok ne da social media? Na kalla ɗazu na tafi supermarket in siyo ruwa, mutane sun tsaida ni, Hausawa sun yi bidiyo ne suna ta dariya. Shin wai ni menene na faɗi a cikin bidiyon nan? Ina bai mishi bayani, na ce mishi the religion Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the best religion. To he ce mini to shi Muhammad ɗin nan wane ne? Na ce mishi shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To me shi religion ɗin nashi da kake cewa haka? Ya ce addinin musulunci. Kawai he riƙe kanshi. Abun da ya birge shi, ya kalla duk musulmi sun ji daɗin bidiyon, suna ta win duet. In ya shiga wannan pejin a TikTok ya gani an sauke bidiyon an ƙara posta shi. To he ce gaskiya fa addinin nan na musulmi yana da haɗin kai.
To madalla. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci, sai kuma wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Aisha Rabi'u Musa, Maryam Sa'idu Tudun Wada Brigade da kuma Ibrahim Hassan Bako Ɗanbatta, sai kuma Khadija Ahmad Ismail. Daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.
Premier Radio.